Ƙasar ce ta riga ta zama, wato laihinmu ya yi yawa. Ina gudu ni ga irin yadda na ga acting ɗin 'yan ƙasa. Wallahi ban ɓoye muku, na nemi wurin zama yanzu haka Nijar. Wallahi, wallahi na nemi wurin zama gari biyu, akwai Maraɗi, akwai Difa. Kuma ina fatan waɗanda na yi magana da su yanzu za su gani. A Difa akwai Malam Salisu Garba. Muna Sudan, nike karantar da ɗalibai karatu na zaure haka da ake yi. Idan ba ni nan na taso ko wata lalura ta kama ni, shi ne khalifa na, shi ke zaunawa yana karantar da ɗalibai na wasu fannoni da yake iyawa. Na kira shi, na ce ka tabbatar da ka shirya mai gida na musamman na zama, kuma ka san yana da jama'a. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ne ya sa kada haka ta faru. Na ce eh, haka ake fata, amma ga irin kallon da nika wa Najeriya, a kamar lokacin ta da ya yi na wacewarta, domin haka an ka fara ta Sudan. Duk wanda ka ji ya ce ma wai zanga-zanga Sudan gashi gashi, in dai har ɗalibin Sudan ne, to kai hattara da shi, yanke ma yana iya yanke gaba, mutumin ƙwarai ba ne. An fara zanga-zanga Sudan ne ta hanyar limana. Sannu sannu abin ya kama ci gaba, sannu sannu abin ya kama ci gaba, har an da kai gwamnati ta gane kamar gobe za a yi zanga-zanga, sai a ɗauke network gaba ɗaya, kowane iri bai aiki. Amma lokacin wacewar ƙasa ya yi, mutane ko da kasan buga su ake yi. Kuma mun zauna cikin Sudan, ko bushara za ka cewa sai ka ji tsoro, don wani zai ga kamar ka ambaci Albashir ya kama ka. Ƙasa ce da Allah ya sama tsaro sosai, duk gida mafi yawa akwai security cikin gida, kuma ba ka sanin su. Kuna sallah cikin masallaci, wani ma cikin sahu ma za ka ji kwarin bindiga na kuka, sai ka hankanta, sai ga oh, ashe jami'in DSS. Amma duka da yake lokacin ajalin mutuwar Sudan ya yi, 'yan ƙasa sun ka ba da goyon bayan ka kashe ƙasa. Su masu kullum abin suna can ƙasashen Turai, suke turo musu taimako. Su kuma taimakon da ake turowa sai su ta murna. Malaman sunna sun kai matuƙa ƙasar Sudan wajen jan hankalin mutane, amma wasu malamai sun kai ƙememe, sun kai ta gwamza musu zagi da ci musu zarafi. Akwai ma malamin da ni na yi zuwa masallacin shi NTV idan za su ɗauki karatu na, ina zuwa nan nan ni wanda duk ya ga Izziya ta inda ya Afirka TV, to nan masallacin shi nan ne masallacin da duk Sudan babu wani malamin da ya kai shi zazzafa ma 'yan zanga-zanga baya su je su yi kamar wannan malamin nan masallacin. Amma kwata-kwata ba ni da wata alaƙa da shi. Hasali ma ni ko gaisawa ban taɓa yi da shi ba ma. Ina nan ɓangare yana da shi, in na shiga zan yi abin da ya kai in hito. Ran Juma'a kuma da yawa ɗalibai za ga ana ta cika mota masallacin. Adadin mutane, in ka ga mutanen da ke sallah, za a haɗa masallatanmu na Yawo da gaba ɗaya ba su rage mutane, saboda ana jin daɗi, yana girgiza matasa, yana jijjiga su sosai, ana kabbara, ana harama. Da sun ka je sun ka tare ma can sahatul kiyada, ranar Juma'a ma shi ke zuwa ma, shi an limamin Juma'a wurin. Duk mai kallon Al Jazeera lokacin ya ga cewa Sudan hawa suna da malamai, wani babban malami wanda ke musu. Radda su masu zanga-zanga sun kaci nasara, Albashir ɗin ya ce ya sauka. Suna hawa sai aka turo musu da wakili daga can America bai ya zo ya mulki masu. Ɗan ƙasan ne da ya gudu saboda ƙyan addini, amma yanzu da baya to ya ci nasara, sai an ka kawo shi, kuma shi ne zai hukunta Albashir. Albashir azzalumi ne, suna yaudara mutane da suna addini, kaza kaza, su yanzu za su gyara ƙasa, kaza kaza.
Farkon abin da sun ka fara yi, suka ce sun hana karatun Alƙur'ani cikin makarantun primary, saboda yana kashe kwakwalen yara matasa, yana hana su su yi creating din wasu abubuwa. Saboda yaro mai hazaƙa ya tashi an ba shi shafi an ce sai ya haddato, to ba wani abin da zai iya kirkiro maka na illa shafin nan ɗaya zai ta ƙoƙari ya samu ya haddace. Kuma suka ce ma ƙarshe ma in ma ya iya ya ma haddace, ba kuma dole ne ya zan Ƙur'anin na iya riƙa shi ba. Sai wanda ya goge ƙwarai shine zai iya yin musabaka. In ya yi musabaka ya samu ƙaramar mota haka sai a bashi. In tayoyinta sun ka mutu kuma sai ya je ya yi roƙo kuma sannan a sami tayoyi a samu. Don haka babu wani. Suka ce shari'ar musulunci da Albashir ya ce a yi ƙarya ce da yaudara ce, ba gaskiya ba ne. A rusa an ka ja Allah faɗa bayyane, an ka zagi addini yadda ake so, an ka sha sigari. Mace ba ta isa ta sha sigari cikin su tana yawo. Sun ka hito da hili, mata dole sai da ɗan mayahin da suke azawa. An ka ba su dama, Larabawa sun ka banya kansu, sun ka hito da kansu sake. Duk sharuɗan da ake cikawa na shiga makarantar faɗa da Allah sai da suka cika, suka samu fayil ɗinsu ya cika, sannan suka tura ma Allah, suka ce yaƙi suka yi su da shi. Sannu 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 bala'in ya yi ta ƙarfi, ya yi ta ƙarfi. Akwai ɗalibanmu da adda rashin hankali masu tun muna can suna ganin cewa zanga-zangar ta halatta, duk sun gudu sun baro ƙasa. Malaman da sun ka ce a yi zanga-zangar ba su ko tsaya yaƙin ya ɓarke ba, duk gudu sun kai tun muna can. Ka kusan komi ba da ta aka fara yaƙi, na biyo ta ƙasa saboda bala'i. Kwana na 6 sama hanya ban yi wanka ba. To kaga yanzu babu za a yi wani bagidaje nan cikin Najeriya wanda bai san komi ba illa yan albasa da yan bakin ruwan gada ya zo ya ce wai zai ja hankali na ya ce a yi zanga-zanga. Bai sunan zanga-zangan ma, kai da jin sunan zanga-zangan ma ba ko alheri ba. Wani malami ma da ya sha iska ya ce ya sa ya ci za a ba a zanga-zanga ga su me su Ɗan Fodiyo sun kai. Allah ya isan ma Ɗan Fodiyo, Allah ya isan ma Ɗan Fodiyo ga duk mutumin da ya ce ma Shehu Ɗan Fodiyo ɗan zanga-zanga. Wannan ita ce aƙidar da wasu ke watsawa cewa Shehu Ɗan Fodiyo ba jihadi yayi ba, kawai ya zo ne ya nuna cin zarafi, ya ci amanar mutane. To in mutum ya tashi ɓanna kawai sai ya samo wani abu sai ya ci gashi Ɗan Fodiyo ya zanga-zanga zanga-zanga. Mutumin da karantarwa yake yi kawai, yana ba da ilimi, yana wa'azi, shi ɗaya da yake yi ba shi ne mai zanga-zanga. An ga ce sai ya dakata, ya kwashe kaya da ya yi hijira, ko ba hijira ya yi ba. Mafi ingancin littafin da aka rubuta game da jihadin Shehu Ɗan Fodiyo shine abin da ya zo cikin Tazyinul Waraqat na babban malami kuma kanai kuma almajirin Shehu, shine a Sheikh Abdullahi ibn Fodiyo rahimahullah subhanahu wa ta'ala. To ka je ka duba ka gani zanga-zanga yayi, sai a zukurin ana watsi da hankalin mutane. Sannan ina roƙon malami wanda tun daga ɗan jiniya haya Muslim har zuwa doctors har professors ɗinsu, wanda duka ganin halaccin zanga-zanga, in yana Kaduna don Allah ya zo ya shiga gaba saboda a yi mai kyau irin wanda yake so. In nan yake ya wuri, don Allah ya zo ya shiga gaba a yi irin wanda yake so. Idan Sakkwato yake, don Allah ya shiga gaba saboda a yi irin wanda yake so. Idan Zariya yake, ya shiga gaba saboda a yi irin wanda yake so, wanda ya ga ta dace dan a yi. Ko ina dai yake, don Allah ya zo ya shiga. Amma in ba manzon Allah ya dawo ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce to zagzi ku je ku yi zanga-zanga, to ba abin da zai birge ni ga zanga-zanga, saboda waɗanda sun kai kowa iya ta cikin gidan yari sun kawo kuma sun ce an ci amanar su. Kai ka yi zanga-zanga ka kori wani, kai ma ka yi zanga-zanga an ka kore ka, to wasa ta ce ka wanda kai ya haka aka yi ba, ko ba haka al'amarin yake ba. Zanga-zanga Mafi yawan masu yinta ba masu ilimi ba ne, kuma mafi yawan masu yinta ba su ne ka rahotuwa ga zanga-zanga ba. Waɗanda a can gefe suna zuga su, su ne ka zuwa su kuma sake haya gwamnati, su kuma sake kashe 'yan zanga-zanga kuma gaba. Ai shugabanninmu mafi yawa, ai Buhari ai yayi zanga-zanga, ko bai yi zanga-zanga ba? Kuma ya ce a yi. Shi ma adda yare na a kasa a fake ko yaya ko da mai ko da mai, amma da ya hau ya so zanga-zanga. Me yasa? Saboda ba kyau. Eh, bindigogin da sun ka shigo Najeriya, mai ya haifar da su? Zanga-zangar Libya. Kuma an ci nasara ko? Tunda mutane da dama sun mutu Najeriya. Takaicin mai mulki kada ya sa ka yi sanadin rushewar gidanku. Ka yi ƙoƙari gidanku ya zan ya samu natsuwa, don gidan naku ɗaya da ya rage yanzu, to shi ma za ka gudu ka bashi. ‘Yan burin waɗannan Turawa ya cika, abin da suke buƙata ke. Gida biyu ne ka cin nasarar yaƙe-yaƙen duk da ake yi, da Rasha da Amerika. Ka bi Rasha su baka goyon baka yi ta ɓacin Amerika, yanzu ga sun ka abin nan, ku saba da Amerika ko in ka saba da Amerika, su kuma sai su soka, ko ba su kawo ma arzikin ƙasarsu. Da inda suna kawo ba su kai ma Nijar, su kai ma garuruwan da duka. Ai mutanen mu nan da suna da buƙata sosai, kuma sun bi su, amma ba su yi musu. Abinda dai ake so kurum ka zama suna da majamu'a da dama mabiya, to wannan shi ne. To yanzu kuma wannan zanga-zanga menene maganinta yanzu? Addu'a kawai, Allah ya kawo ma Najeriya sauƙi cikin sha'aninta. Inda ba a fara ba, sai a ce ka a fara, amma tun da an riga an fara, to bari ɗaya ka ga abin da zai biyo baya, don ba bari za a yi ba, kullum ta kallon za a yi. Gwamnati za ta zo ta yi kaza, sai kuma su sake creating wata dubara kuma a yi. Gwamnati za ta yi kaza, sai kuma su sake creating wata dubara kuma a yi. Duk lokacin da aka yi kuma gwamnati za ta zo wajen daƙile wannan, sai dai a samu ko dai talakawa su mutu ko wasu jami'an gwamnati su mutu. Da wasu jami'an gwamnati sun mutu ko wasu talakawa sun mutu, to wanda duk ya mutu cikin ɓangarori guda biyu, abin ya ƙara zafi. Haka abin ya yi ta yaɗuwa, ya yi ta yaɗuwa, ya yi ta yaɗuwa. Saboda mutanen Afirka wawaye ne, in za su yi zanga-zanga, 'yan uwansu za su a cin amana. Amma Bature in ya tashi yin zanga-zanga, gwamnatin zai ɓata mare. Can gidan gwamnatin kullum zai je ya zauna, ba adda, ba yuka, ba tahiya da rigima. Sannu sannu za ga suna tahiyar su, su taho kullum su zauna, su kuma eh eh kai ta ɓace ɓace. Ana cikin wannan a faɗa da wani, kai dan shegiya, menene wa dan kaza ka menene menene, sai buge buge. Da an fara buge buge na wasu sun ji, shikenan, sai su je wasu shaguna su fara ɗiba kaya. Sun je an fara ɗiba kaya, su ko wasu ma sai su yi kuka. Ka ji jihadi. Kuma an karantar da mutane cewa abin da duka samu ganima ne da wahayi na shaitan, da wahayi na shaitan. Kuma duk wanda an makhluki ya ji abubuwan da suka faru Kano, ya ji mai lemu da an biyo ga shago ne kullum kowa sai ya ja katin kawai. Ma yan Rufaida, tunda mutum da ganin Rufaida 500 bai iya sha, ga ta da shawa da daɗi. To ga hanyar sha ta faru, an biyo ga Rufaida, ai kaga Rufaida kan ai ta zama Rufaida. Haka an ka ci gaba, an ka ci mutuncin Rufaida da mai ita, an ka shage ta ma, an ka wuce gaba. Wa ya kamata ya tausaya? Ba wanda ya kamata ya tausaya kamar gwamnati. To ka koka, ka koka, ba ta ji ba. Ka koka, ka koka, ba ta ji ba.
To babu magani? Akwai. Menene magani? Ba ku kuka zaɓe shi ba? To suwa kuma za su sauke shi? Ku. Yana karewa ya fito ya ce yana son ka, za ku ce a'a, ai shi kenan. Kuma in dai har zanga zangan gaskiya ce, kuma duk wanda za ka zaɓa in dai Najeriya ne, babu wanda Allah zai hishe ka daga cikin halin da kake ciki sai ka bi Allah. Da Tinubu da Atiku da Kwankwaso, eh, Peter Obi da Mustapha, ko yaya? Duk wanda za ka zaɓa cikinsu, babu wanda wadatar ka take ga hannun wani cikinsu. Duka wadatar ga hannun Allah take. Shi ne shi ke ba da wadatar, shi ke karɓe ta kuma ga wanda ya so. Kuma ga irin mu, in na ce mu, ina nufin mu mutanen Najeriya, kuma Najeriya irin ta arewa, mu dai gurguzun irin mu waɗanda za ka samu mutum 100 wuri guda, ɓace-ɓace ɗaya aka yi, ba zikirin Allah aka yi ba, karatu ake yi ba. Bai yiwuwa a ce irin mu ne za mu kawo gwamnati ta ƙwarai sai in mun canza wannan yaren nan. Ba irin mu ne ga al'adance ta ɗabi'ar duniya yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke kawo bayi na taimako, ba irin mu ne ya ce zai ba cin nasara. A'a, mutane ne masu jin tsoron shi Allah, masu kwaikwaya annabin da shi Allah subhanahu wa ta'ala ya turo mana, su ne. Irin mu ne? Ba irin mu ba ne. Ko kun san da bari mu ɗauki waɗanda ake ganin sun kowa cewa a yi wa'azi, a yi ta karatu. Ɗauki 'yan izala ta kowane ɓangare ne, na nan yawon da ke magana, ba na wani wuri ba. Babu makarantar da za ka je ka iske ɗalibai ingantattu na ƙwarai da sun ka fahimci karatu mutum 10 kewaye da malami yana karatu. Duk yan Riyadu Salihin ne, yan tambayoyin da ake ce ma littafin guda, yan menene, duk yan ƙananan rasa'il ne kawai, yadda za a koya mutum jima'i, da yadda za a koya mai cin asawaki, da yadda za a koya mai jinsu istiraha, shi ke nan. Al'usulul talata shine babban littafi, sai yanzu ana gidan da Tahawiyya, Wasitiyya da sauransu. Nan za a tsaya kurum. Duk wasu muqawwalat na aqida, na hadisi, na hukumul wasail, na qira'at ba ka samu, babu, an bari. To malaman ma an yi sa'a akwai, amma yi sa'a akwai. In ba malaman ba kuma ina ne hadda wannan? Akwai malamai na zaure waɗanda su zauren suke kwata-kwata, ba ruwansu da siyasa ko menene, karatun suke yi. Kuma sun zauna shekaru da shekaru babu chairman cikinsu, babu ɗan majalisa, babu kansila. Ba ka jin sai zanga-zanga, ba ka ji. Wani na gaba. To wai me yasa gwamnati ba ta sauraren ita kuma haƙƙin talakawa, buƙatar su? Wace irin buƙata ce? Na ga wani na misali Facebook cewa baya da za su yi su ɗebe su dawo da wannan subsidy da aka cire, saboda wai shi ke kwashe mafi yawancin arzikin Najeriya. To ko da shi ke kwashe mafi yawancin arzikin Najeriya, shi ne ko 'yan Najeriya suka ji sauƙi kuma lokacin shi. Yanzu wannan da muka bi shi ne ko 'yan Najeriya suka shiga cikin kunci. Gwamnati ya kamata gwamnati ta lura ta gyara. To amma ta kiya. To tun da ta kiya, kuma shi yana da wani gidan uba can wani wuri, ni kuma ba ni da. To nan na gidan uba na zan rushe shi ya gudu, ni hasara ko ya za a yi? Ai in bai ji ni ya kamata in ji, in ba shi nashi haƙƙi, kamar yadda annabi ya ce: tu'adduna al-haqqa alladhi alaykum wa tas'aluna Allah alladhi lakum. Ku yi ƙoƙari ku ba da haƙƙoƙin da Allah ya wajabta akan ku ta jiha shugabannin, Ko kuma ku roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya kwato muku da ku. Amma kwata-kwata duk hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kwata-kwata babu wanda ya yarda ka kaɗa kanka cikin halakar da za ta kawo ma hasara addini, hasara hankali, hasara rayuwa, hasara wajen zama, duki ake da ta da wani iri, babu su. Kuma su ne mutane ke ganin dole dole sai an yi haka. To kuma wasu sun ce Masar sun yi zanga-zanga ta amfane su. Suwa sun kai zanga-zanga? Sun Mursi. Na faɗa muku ta amfane su ko? Ta ji amfanin kuma shi ne suke ni ta amfane su, don sun yi juyin gwamnati, su ma kuma an juyar da tasu. Kuma zanga-zanga an kirkira, kuma wanda suka kirkiri tasu haka su ma an yi. A Tunisia sun yi zanga-zanga, suka kori shugabansu, ya faɗa ya je ƙasar Maka ya daɗe, ya bar musu ƙasa. Sun ka zo su ma sun ka aza gwamnati, su ma kuma an ka ci gaba da yi musu zanga-zanga. A ƙasar Syria an jima ana zanga-zanga, an kashe ɗan mutum bila adadin cikin ƙasar Syria. Muna cikin Sudan, 'yan ƙasar Syria waɗanda sun ka shigo, Allah kaɗai ya sani a musu. Suka shigo Sudan, za ka ga Balarabe ya yi ja, ya yi ja jikin shi. In kana duba jikin shi, ka dubi naka, ka ga ganin jikina dai, ka ga hannuna, ba ka cewa dai akwai wahala ko? Wallahi in na aza hannuna kusa ga wanda zan ga gaba kawai jaki ce na aza kusa ga hannu. Wallahi ana ƙara sallah zai tashi: "Assalamu alaikum wa rahmatullah, ana fulan wani fulan min Siriya, kaza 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 kaza, sahibu sahibuni, wallahi wallahi indi zawja wa kaza kaza kaza, wallahi منذ اليومين ما فعلت kaza kaza." Sai ɗaya marke da kuka ya wani. Sai a zo kurum yan Sudan suna taimaka mai, mai jinai 5, mai jinai 20, mai jinai 50, ya ɗan tattara ya samu abin da zai ci. Sai yan Sudan ɗin da suka ce a yi zanga-zanga, su ma sun gudu yanzu, duk sun watsi, sun bar garin dole. Su wayancan su kuma ina za su? Dama ƙasar wasu ƙasar su an can ya kusa, sun ya kusa ta buwaye su zama, sun zo Sudan ta buwaya, ina za a je? Libya. Najeriya ba ta shigowa don mutanenmu ba su saba ga sadaka ba ko ga yan uwansu. Ba su saba da sadaka ba mutanenmu ko ga yan uwansu. Mutum yana da damar ya yi kyauta da buhu 200 kuma bai ma san yayi ba, amma wallahi bai yi, wallahi bai yi. Akwai masu ɗan ƙoƙari gwargwado haka nan, amma ɗan ƙoƙari ne. Duk abin da kaga ana yi ya wani ɗan ne, ba wai ƙoƙarin ba ne. Ba mu da mutane masu yawan gina mutane su ba mu.